Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 5. So tare idan ya tashi gidan iyayensa yake fara tsayawa su gaisa, ya sallama garba. Sannan sai ya koma gida ya wanka, ya ci abinci, ya ɗauki makullin shagon sa da yake sai da kayan provision ya tafi. Sai kuma dare zai dawo, amma yau sai kawai ya zarto gida. Yana shiga cikin gida yake jiyo shewar mata. A bakin shiga falon kuma ga maza masu delivery suna zaune. Suka masa sallama, ya ɗaga musu hannu kawai. Har zai shiga ya fasa, sai ya zagaya ya shiga ta ventilation. Ya shige ɗakinsa ba tare da sun gan shi ba. Zama ya shiru yana nazari. Yanzu a ce rayuwa za ta tafi a haka? Matarsa dinga abin da ta ga dama kuma ba shi da ikon hanawa. Tuntuni ya san ta blocking ɗin shi a WhatsApp. Shiru kawai ya mata saboda baya son fitina. Can dai jin an fara kira kiran magariba kuma matan har yanzu ba su watse ba, sai sa ya ɗauki wayar shi ya kira ta. Tana ɗagawa ya ce, "Na shigo fa, ina ɗakina ina jiran ki." "Ok," haka kawai ta ce ta katse kira. Nan ta ci gaba da sabgarta. Ganin za a shiga sallah sai ya alwala ya tafi masallaci. Ana idarwa ya koma gida. Ya zo ya shiga ta ƙofar falon. Ya tarar da mata uku sun baje suna ta hira. Ga kuma wani matashi zaune yana ta liƙe kaya da gam. Ita Zubaidan tana ware kaya da littafi a hannunta. Ga kuma waya liƙe a kunnenta. Daidai sanda ya shigo ya ji tana cewa, "Alhaji, kayan mu ingantattu ne. Idan har gwada za ka damun da feedback." Ta gefen ido ya kalle ta wadda take ta washe baki. Tattare doguwar rigarta, ana ganin dogon wandon jikinta. Fuska a murtuke ce, "Zubaida, ina jiran ki." Ya shige ɗakinsa. Ranta ya ɓaci sosai, a ce a gaban mutane ya kira sunanta gatsal. Babu wani sunan soyayya a ciki? Ita take gyaran aure, tana zuwa tana ƙarya da mijinta yake ririta ta, shine zai zo ya mata magana haka fuska a haɗe kamar kunun kanwa? Jikinta sai ya sanyi ta ce, "Ina zuwa, bari na je in ji, dama ya faɗa min sun yi faɗa da wani abokinsa, bari na je na kwantar masa da hankali." Ɗaya daga cikin matan ta ce, "A'a, ni kam kin ga tafiyata. CEO guda za ta shiga rarrashin miji? Ana san sai gobe za a fito." Da suka saka dariya, kowace ta kwashi kayan da suka tafi. Sai shi matashin da yake cewa, "Idan na gama shi kenan in je ko?" Ta ce, "Eh, duk na cikin gari ne, a yau za ka iya kai kowa nasa, sai da safe." Daga haka ta shige ɗakin nasa. Zaune a bakin gado ta same shi, ta haɗe rai sosai ta ce, "A gaskiya Yusuf, bana son irin abin da kake min. Ya ka san ina aiki na zaka matsa min da kira? Har ma ka zo gaban ƙawayena kana kira na da ranka a ɓace, me kake nufi to?" Ya ce, "Nan gidana ne, ina da ikon shiga ko ina. Ina da ikon duk abin da na gana, ba ruwana da baƙinki. Kuma zan miki gargaɗi na ƙarshe, kan na sake zuwa gidan nan na tarar da namiji a cikin gidan nan. Duk wani ɗan iska da iskancinsa to ya tsaye da shi a ƙofar gida. Saboda ba kya kishin kanki, namiji har cikin ɗaki, wannan irin jahilci ne." Ta ce, "Duk wani namiji da zaka gani a gidan nan abokin kasuwanci na ne. Kuma tunda har ka san sana'ata ka kuma bar ni ina yi, to ai ido ne naka. Babu ruwanka da wanda zai shiga ko waye zai fita. Sai dai ko idan zargi na kake yi, wannan kuma sai kai bayani. Kuma namijin da kake batu akai to ƙanina ne. Da babarsa da babata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ka kuwa baka da ikon hana dangina shigowa gidana." Ya ce, "Gidanki ko nawa?" Ta ce, "Ai tunda ni ce matar gida, ina da iko da shi. Idan kana son goge kalmar gidana to sai dai ka sake ni." Ya ce, "Ina baki abinci ke da yaranki, ina muku sutura, ina biyan kuɗin makaranta, ina muku magani. Komai na hidimar gidan nan ina yi daidai ƙarfina, haka ne?" Ta ce, "Tunda ka ce daidai ƙarfinka zan iya yadda, don kuwa dai sana'ata ita ce take ɗauke min sauran buƙatuna. Ok, Zubaida, daga yau idan kin yarda ni ne mijinki, na soke wannan sana'ar taki. Kada ki sake yi, kuma idan kika sake posting ‘ya'yana a media ko ba tallan kaya kika sa su ba, sai kin ga matakin da zan ɗauka a kanki. Ai neman kuɗi ba hauka ba ne." Ta wata dariyar rainin hankali ta ce, "Amma dai ka san babu wanda ya isa yana sana'ata ko?" Ya ce, "Ba zan sani ba, sai na ga kin ƙi hannuwar tukunna, sannan za ki ga matakin da zan ɗauka a kai. To za mu ga wanda zai janye ƙudurinsa a tsakaninmu." Tafce daga ɗakin, shi kuma gidan iyayensa ya tafi. Kafin ma ya ƙarasa har waya Zubaida ta riga shi zuwa. Ya shiga ya tarar da mahaifiyarsa tana ta waya da ita. Wayar a handsfree take, don haka yana zama yana sauraron me suke cewa. Daidai take kuka tana cewa, "Mama, ni idan zaman nan ba zai yiwu ba kawai ya sake ni. Sai da ya ga na fara samun ɗaukaka shine zai ce na daina. 50-50 muke yi fara ɗawainiyar gidan nan. Sutura in dai mai tsada ce wadda zan shiga cikin mutane sai dai ne wa kaina. Idan wata ya nisa kuma ni ce nake ƙarasa cefanen gidan. Banda ma bana son tone-tone. Wallahi idan kika ji abubuwan da yake min sai kin yi mamaki. Kamar ni kaɗai ce mai kasuwanci da aure, abin nan fa a gidan nan nake yin shi. Akwai masu fita waje su je yawo gida-gida, kuma shine hana ni buɗe ofis ya ce ne a gida. To akan me zai ce wa kan namiji ya shigo masa gida? Ƙanina ne fa." Takaici bai gama kama shi ba sai da ga yadda maman ta dage tana bata haƙuri. Ita kuma tana sake ƙirƙiro wasu zantuttuka na daban. Da haka dai har suka yi sallama ya shiru yana sauraron su. Sai ta gama ya ce, "Mama, don girman Allah ki mun uzuri a wannan karan.
Dan Allah ki bani haƙura da auren nan. Mama ta ajiye wayar ta rafka salati, sannan ta fara matsar ƙwalla kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf, kawai irin taurin kai ne da kai haka? A da ina tunanin zuciyar kakanka ta wajen uba ka ɗauko, amma yanzu na lura kama dame shi ka shanye. Kai wawan ina ne? Gida humi ne kai? Sai ka ce ba ɗan zamani ba, har ka dinga sakanka a tukunya kana cewa matarka ta daina sana'a. To wallahi idan na sake jin makamanciyar magana nan zaka sha mamaki na. Kuma ko bayan raina ban amince ka saki Zubaida ba. A zamanin nan zaka samu mace kamar ta ne? Banda iyayenta da tuna kana nan kana yawon gararan ba kana dako a kasuwa. So kake a ce mana butulu?" Ya ce, "Amma mama." Ta ɗaga masa hannu ta ce, "Kar na ji komai, babu ruwanka da sana'arta, babu ruwanka da baƙinta kuma, amma fa sai idan na isa da kai." Ta ƙare da faɗin, "Ka tashi ka bani waje kafin raina ya ɓaci." Ya ce, "Ki yi haƙuri mama, shikenan, ta ci gaba. Amma ta daina saka ‘ya'yana tallan maganin maza da take sa su." Ba san iya shekarun da videos ɗin za su ɗauka ba. Idan suka girma suka fahimci ma'anar kalaman da suka yi amfani da shi, wani irin kallo za su yi mani da ita? Ita mata ta ce ba ‘yata ba, tunda iyayenta sun yarda ta yi komai ba komai. Kuma Allah ya jarabce ni da ita, ya zama dole in haƙura. Amma su ‘ya'yana ne, ni nake da ikon yadda nake so da su ba kowa ba. Mama ta sake baki ta ce, "Au kenan dai a taƙaice gorin ‘ya'ya kake ƙoƙarin ka mun ko?" Ya ce, "Ni ba haka nake nufi ba, sai da safe." Ya fice daga gidan ransa a ɓace. Shagon Zainab fa ya zauna ya fara ciniki. Gaba ɗaya zuciyarsa a jagule take. Can kuma sai ya tashi ya rufe shagon bisa shawarar zuciyarsa. Na ya tsallaka kusa da su ya je siya sabon layi na MTN. Aka masa rijista ya tafi da shi gida. Haka ya tarar da falon kaca-kaca da alama sun ci abincin dare bayan fitar shi. Firji ya buɗe ɗauko lemu ya shiga ɗakinsa. Ya binciko wata waya ya saka layin a kai ya jona ta a caji. Haka ya kwanta bai ci abinci ba. Sai wajen ƙarfe 1 na dare ya farka da yunwa. A dole ya fito ya ci abincin. Sai kuma ya kasa komawa bacci saboda yanayin da yake ciki. Ya san idan ya je ya tunkari Zubaida ransa ne kawai zai ɓaci. Amma babu yadda zai yi, dole sai ya je ɗin. Saboda yana jin yau ya kai ajin ƙarshe. Ba zai iya cutar da kansa ba tunda yana da halalinsa. Da haka ya tafi ɗakin nata. Ya tarar tana ta sharar bacci. Ya hau gado ya matsa kusa da ita. Yana fara taɓa ta, ta farka tana tsaki ta ce, "Wai lafiya kuwa?" Bai amsa ba, bai kuma sake ta ba, duk ƙoƙarinta na fuzgewa da take yi. Rai a ɓace ta ce, "Yusuf, wai menene haka ne? Ni fa na gaji. Sai ka ce ba da ka gama cin mutunci na ba, shine yanzu zaka zo kana wannan niƙa ta? Ko kusanta ta ba naka ba ne yanzu. Gara ma ka bari sai mun san inda matsayin auren mu yake tukunna." Ya ce, "Ban gane matsayin auren mu ba." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, domin ni dai ba zan zauna da mijin da zai hana ni sana'a ba. Wallahi ko ina za a je a ɗayan biyu ne. Ko dai na ci gaba da sana'ata ko kuma a haƙura da auren nan. Sai ka auro mai zaman ɗumama kujera, wacce ko ɗan kunne sai dai ka siya mata." Ok. Haka kawai ya ce, ya ci gaba da abin da yake mata. Yana ta ƙoƙarin danna ɓacin ransa, kusan ƙarfi-ƙarfi haka ya saka mata ya samu abin da yake so. Ba don ya samu cikakkiyar gamsuwa ba haka ya tashi ya ɗan rage. Ya koma ɗakinsa ya wanka sannan ya kwanta. Yana ta tunani akan shawarar da ya yanke. Allah ya ga zuciyarsa baya zarginta. Allah ya ga zuciyar shi ba yana zarginta ba ne. Amma yadda ya ga tana waya da namiji ɗazu ya sa shi jin yana son ya san iyakar mu'amalarta da abokanan kasuwancinta maza. Ya ga yaya take yi da su, wasu irin kalamai take musu. Shi yasa yanke zai je mata da sabuwar lamba da sunan customer, amma dai yana fargabar abin da zai je ya tarar. Gidan Hamza. Da safe bayan Hamza ya fita, Saure ta shiga ɗakin Sahura tana dariya ta ce, "Amma Sahura kin cuce ni. Shekarunmu nawa da mutumin nan bai taɓa kama ni mishi sata ba sai yanzu da kika zuga ni. Allah na ji kunya sosai fa." Sahura ta yi dariya ta ce, "To da na zuga ki na ce ki dole ne? Kuma wallahi rashin wayanki ne ya ji aka kama ki. Ta ma kika bari ya kama ki wai?" Saure ta ce, Wallahi farkawa yayi, ina cikin zaɓen wanda zan ɗauka, kaddara ce kawai." Sahura ta ce, "Hamza kenan, ga tsoro ga daren kasuwa. Ni ko idan ba ɗaure na aka yi ba ta ina zan bari ina ji ina gani ya ɗibar min wake?" Saure ta ce, "Kin ga Sahura, mu zuba masa ido kawai ya auren sa. Ai jiki magayi, shi fa ƙarin aure bai karɓe shi ba. Cikin waɗanda ya aura ke kaɗai ce kawai kika iya zama. Ke ma dan a tsaye kike, amma mu zuba ido kawai mu ga wanda zai auro." Sahura ta ce, "Ai Saure ina mamaki rashin kishinki, kamar wacce aka yi mata auren dole da shi." Saure ta ce, "Wallahi bakin cikinsa kawai na tara ni Sahura, shi sa gaba ɗaya fita a raina. Yanzu ne ma da ya ɗan canza hali soyayya ta fara farfadowa, don haka ki rabu da shi, babu ruwana ni da ƙarin aurensa." Sahura ta ce, "Ai shi kenan, Allah ya sanya alkhairi." Saure ta ce, "To yanzu kika yi magana, kawai mu zama kurame mu zama makafi. Mu ga abin da kawai Allah zai yi. Mu dai mun zama duwawu a gidan nan, dole a zauna da mu." Tun daga ranar Hamza ya sake tsare gida. San ba sa ganin walwalarsa saboda wani haushinsa da yake ji. Dan gani yake yi sun hana ƙarin auren shi yin sauri. Tunda idan babu su da iya cikinsa ne kawai da yanzu ya gama komai.
Ba abu sati 2 da wannan buduri ba ya tara sa a ɗakinsa yana wani haɗe rai. Ya ce, "Dama na tara ku ne saboda nemi magana da ku." Sahura ta ce, "Muna sauraron ka." Ya harare ta gefen ido don azarɓinta yana ba shi haushi. Shi fa yake kamar ma ya sake ta. Kawai dan dai ya rasa ƙwarin dalili ne shi yasa. Tsakani da Allah shi auren jari ya so yayi da ita. A zatansa za ta sakar masa jakarta ne ta dinga masa hidimar gida. Ta dinga gatale shi tana saka shi a ɗaki tana masa miyar kaza. Sai gashi ya ga saɓanin haka. Har gara ma Saude, domin ya san a da yana son ta sosai. Kuma yanzu ma wasu halayenta ne na keke da keke kawai ya tsana. Da kuma yadda idan tana da shi ba za ta taimaka a gida ba, dole sai ya bayar za ta dafa da shi. Ya gyara murya yana ɗaga kafaɗa da ɓata rai ya ce, "Dama ina so na sanar da ku zan ƙara aure. An saka rana yau nan da wata 2 insha Allah." Suka haɗa baki wajen cewa, "Allah ya sanya alheri." Ya ce, "To na haka wancan ɗakin da kuna shiga kuna shan iska sai ku daina shiga. A nan Mardis za ta zauna insha Allah." Saude ta ce, "Babu damuwa, Allah ya nuna mana." Ya ce, "To kuma bana son fitina, bana son wasu ƙananan kishi ko rigima, ba zan lamunta ba. Aure dai babu wanda isa ya hana ni yin shi, tunda da kuɗi na zan yi, kuma gidana ne ina da ikon kawo duk wacce na ga dama." Saude ta ce, "To Hamza, wannan kuma ai sai dai ka faɗa Sahura. Dan ni dai ka san aurenka na farko ma wanda ka ƙare da gudun hijira saboda sojoji. Ban damu ba, nan ka zo ka auro mai ciki, muka zauna lafiya. Ka auro mai aljanin tsafta, to ita wannan yar gwal ce da zan damu da ita?" Ya bata rai sosai ya ce, "To ya ishe ki haka kuma, me ya ka tashin tashina? Ba na son ƙananan maganganu, auren dai sai na yi shi, sai dai ku mutu." Sahura ta ce, "A'a, babu wani batun mutuwa, ko ciwon kai babu wanda zai yi. Abu da ba a kanmu za ta zauna ba, abu ɗaya ne zai sa aka ikon Allah daga gare mu idan ka ce za ka rage mana cefane saboda kaya aure, ko kuma ka fara nuna mana bambanci, to fa anan kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ya kalle ta shi ya ce, "To me zaki yi? A komai yanayi ne yake janyowa. Kun san idan nauyi ya ƙaru dole wasu abubuwan sai sun canza. Tunda Hausawa sun ce idan dambu yawa baya jin mai." Sahura ta ce, "Ai wannan magana duk ƙarya ce, sai dai idan ba a zabga masa man ba. Ko ba haka ba Saude?" Ƙwarai kuwa haka ne, har yawa ma yakan iya yi wa dambu, in dai za a saka wanda zai ishe shi ɗin. Ta ce, "To ba sai da kuɗin za a zuba isasshen man ba?" Saude ta ce, "Dole ne a dafa dambun? Ai ba a ce idan ba a ci dambu ba za a mutu. Da haka idan babu kuɗin mai sai a haƙura a ci shinkafa." Sahura ta ce, "Wannan shine maslaha, domin kuwa adalci ya zama dole. Mata kiwo ne a wajen miji, haka miji kiwo ne a wajen matarsa. Mu ƙaunar ka muke yi, saboda haka dole ne mu tabbatar ka yi adalci a gidanka, dan kar ka tashi da shanyayyen ɓarin jiki." Saude ta ce, "Wannan gaskiya ne." Sahura ta ce, "Kuma dai ba za ka so na ci gaba da banka kasuwa karɓar cefane ba, tunda babu daɗi abin." Hamza ya ɓata rai ya ce, "Duk ƙwarci rashin mutuncin ku, wai ma a ce ni da gidana an raina ni, ina faɗa ana faɗa? Dama an ce haɗin kan matanka ai ba alheri bane a wurinka. Gara wanda kullum za ka raba su dambe. Amma kun haɗa kai, ko kishin junanku ba kwa yi, saboda kun ga ba ni da kuɗi ba ku ɗauke ni a bakin komai ba. Babu damuwa, za a aure wacce za ta san mutunci na, ta dinga kula da ni, tana girmama ni a matsayin miji." Sai kuma ya murmushi ya ce, Hamza angon Mardis, Allah kai da mu ga harawa." Sannan ya ce, "To kun san dai lefe zan da ufa yanzu, ina so na ƙarasa haɗawa. Da haka sai an yi haƙuri da yanayin gidan. Komai samu kawai karɓa ku gode wa Allah." Sahura ta ce, "Babu wannan maganar, tunda auren nan ba wai dole aka yi maka ba. Ka ba haɗa lefen naka a hankali mana." Ya ce, "Idan kuma dole na ɗauka fa?" "To ai dai mu gani. Ku je na sallame ku, dama dan ku je a gari ne ku ce ba a kyauta muku ba." Suka tashi suka fita, ɗakin Saude suka shiga suna tattaunawa. Tun daga lokacin sai Hamza ya fara maƙe hannu, a hankali ya rage cefane. A da yana iya siyo karar ɗin ƙwai ya raba musu. Zai siyo kayan shayi, madara da milo, biredi har da bota. Amma yanzu gaba ɗaya ya daina, sai ma ya koma ajiye musu fulawa da taliya. Yanzu kullum da safe su ne abin sarrafawa. Sai dai a ta yin wainar fulawa, domin ko fanke aka soya ya ta faɗa kenan yana cewa za a ƙara masa da mansa. Ƙarshe ma sai ya daina siyo man gyaɗa sai manja. Gero kuwa rabin buhu ya siyo ana ta yin koko. Babu batun shayi yanzu a gidan. Haka kayan miya ma wanda yake siyowa a sati sau uku yanzu sau ɗaya yake siyowa. Sai dai a ta cin mai da yaji. Ita dai Saude ta zuba masa ido kawai. Da abin da ya kawo ba ta ce mishi komai. Sahura dai tana yawan yi masa ƙorafi. Diran ta masa haka kuwa za su ta bala'i don ma Saude tana tausarta. Daga baya sai suka yi shawara suka haƙura suke yin cefanensu su yi miyarsu har da nama. Shi ko zuba masa mansa da yajinsa. Kuma yana kallo ba zai ce komai ba, tunda ya san ba shi ya kawo ba. Amma a bayan idon su idan ya je zance babu abin da baya faɗa Mardiya. Ya ce shi zai cefanen komai amma sai zuba masa mai da yaji, ba kawai saboda suna jin haushi zai ƙara aure. Yanzu suna irin wannan magana da Mardiya mamaki take yi. Ganin take lalle matan Hamza ba su da hankali. Yanzu a zamanin nan ka samu miji mai haƙuri irin wannan amma ku haɗa kai ku dinga wulaƙanta shi. Murya a sanye take cewa, Wallahi my love, tausayi kake bani. Har na matsa ne auren nan. Zan na share maka hawaye. Na nuna maka yanzu ka san kai aure. Hamza ya marara ce kamar abin tausayi ya ce, Kin gani dai, kin je na yin rayuwar gidana. Kin ji suna ƙarin aure na. Sun haɗa kai suna ta gwara kaina. Babu ɗaya da zan jingina na ji daɗi. Dan Allah baby, idan kika shiga gidan nan ji daɗin bakin da su yi miki kar ki yarda da su. Domin ni da kunne na ji suna tattaunawa akan yadda za su sai sun yi sun raba ki da gidan nan. To wallahi duk abin da za su yi miki kar ki kula su. Duk jinki da za su yi a jiki duk yaudara ce. Ni ne na kawo ki gidan nan, ni kaɗai nake da iko da ke. Ni da na kai ki gidan ni kaɗai kika sani. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah sai na share maka hawaye. Kuma ai na san kai din kishiya, ba ga tan suna gwada yayata ba, wallahi sai dai su fita su bar min gidan nan. Banda bakin hali ku ba ku ja miji a jiki ba kuma ku hana wata ta shigo, kishin banza da wofi ne. Kin tuna yadda abin yake baby. Ni wallahi wannan hana na jami'a ma ya fi damuna. Yanzu na san idan na je gida haka zan tara faratas da manja. Ni ban ma taɓa jin an ci makaroni da mai da yaji ba sai a wajen su. Ta ce, to ko dai me zan dinga maka na ajewa ne? Ko kuma ka dinga cin abincinka a gidanmu? Hamza ya murmushi yana so saka ya ce, raban da abin kunya, ina sarki a sa mana kwano a gidanku? Da za ki dinga min miyar da na ji daɗi. Ta ce, me zai hana? In dai miya ce gobe ma zan yi maka insha Allah. Masha Allah, Allah ya miki albarka baby. Na fara ji a jikina yanzu zan yi aure. Da auren je kana yi kana yi. Allah ya mallaka min ke a matsayin mata, ki ci gaba da kula da ni. Tana sunna kai ta ce amin. Sannan ta ɗaura da faɗin, miyar kaji za a maka ko ta jan nama ko kuma ta kifi kake so, duk wacce ta samu. Amma dai kan ta jan nama, kin ga tsokoki ne kawai zan tauna abuna. Ba ma sai sun ga ƙashi ba. Ta ce, haka ne, to kayan miyan zaka bayar ko kuma kuɗin? Ya ji wani dim, domin shi a zatansa da kuɗin da za ta yi, ko kuma ta ɗiba a gidansu ta yi masa. Ashe dai ya gudu ne bai tsira ba. Bai ba na gida ba zai bayar a waje a yi masa. Ya ce, dai da ke so, wanne ya fi? Ka ba da kuɗin kawai, dama gobe zan je kasuwa, sai kawai ne maka cefa ne. To amma yanzu babu kashi a jikina, zan miki transfer. Ta bashi account number ya tura mata 10,000 yana jin kamar ya fasa kuka. Wace gari ko yana dawowa daga kasuwa gidansa ya zarce ya karɓa. Ya yi mamaki ganin miyar 10,000 a cikin ƙaramar kula, amma babu halin ƙorafi haka ya karɓa yana godiya. A hanya ya tsaya a shago ya karɓi baƙar leda ya saka a ciki idan kar matansa su gani. Ranar Saure ce da girki kuma sanda ya dawo ya shiga ɗakin idonta na kan ledar. A tunaninta ma ko tsire ne ya shigo da shi. Ta bayansa ta kai masa abinci. Farar taliya ce da manja da yaji. Ya buɗe ya tsaki kamar koyaushe. Ta nemi waje ta zauna tana kallon ledar ya ce, me yake jira ni? Ta ce, babu komai hira zan taya ka. Ta farka ki kawai bana buƙata. Ta ce, to kuma sai ka ce akan ka zan zauna? Soyayya ce fa ta motso yau, san kallon ka nake yi. Ya wata shegiyar dariya ya ce, da zara ce dai ta motso zaki ce, kuma na san wannan ledar ne da kika kyalla ido kika ga na shigo da ita. To gajerun wanduna ne na siyo ba ta uwar ba. Saure ta ce, sai dai ya gabata da alamar tashi ya ce, kamar ya ba za ki fita ba ne? Ta tashi tana cewa, ai shi kenan. Ta fita sai dai bata nisa ba. Makalewa ta a jikin ƙofa ta matso labulan kaɗan tana leƙensa. Tana fita ya jawo kula ya buɗe. Masha Allah, haka ya furta ganin mai lintsim a saman miyar. Ya kwashe yajin kan taliyar ya saka cokali ya zuba miya. Ya saka namansa guda uku ya juya ya fara ci. Saure tana kallon sa ya ɗauki waya ya kira. Bayan sun gaisa ya ce, Baby amma dai kin tashi kaina da miyan nan taki. Wallahi ga nan kin ga na zauna ina ta zuba santi. Ke ba da ban kan ne ƙarya ba da na ce tunda nake ban taɓa cin miya mai daɗin wannan ba. Baby, ke haske ce a rayuwata. Idan kika shigo gidan nan na san haƙi ba sai na yi. Saure ta jinjina kai domin ta fahimta daga gidan su budurwarsa aka yi masa miya. Takaici ya kama ta ta saki labulen ta tafi ɗakinta. Ko sawura bata gaya ba. Dare yayi suka kwanta bacci. Can ta farka tsakar dare ta sako da kan gadon. Ta haska ɗakin. Bayan akwatinsa sai ta hango kular ana. Ta ɗauka cak ta fice daga ɗakin. Ɗakinta ta shiga ta bararraje ta tsoma hannu a cikin miyar. Nan ta fara neman nama tana ci. Sai ta cinye shi tas duk yawansa. Sannan ta wanke hannu ta ɗauko gishiri ta zabga a miyar. Ta rufe kular ta koma ɗakin nasa. Ta ajiye ta inda ta ganta. Ta koma gado ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Da yake yanayin zafi ne gashi an saka wa miyar hannu. Kuma tana rufe a cikin kula. Kafin safiya ta fara bugawa. Shi kuwa Hamza da safe yana fita sai siyo sun gume man biredinsa ya shiga ɗaki. Na ya ɗauko miya zai fara dangwala ya ci. Kawai yana buɗe miya sai ya ji wani gum ya daki hancinsa. Shi ba abin ya fita da ita ya ce su ɗumama masa ba. Haka da ya daure ya fara dangwala miyar da biredin. Yana kaiwa bakinsa ya ji wani uban gishiri da tsami. Gabansa ya ba da wani irin sauti ga mamaki da ya kama yi. Shi ya gaje sam bai ji wani alamar gishiri a cikin miyar ba, amma ga shi kamar zai tsinka masa harshe. Ransa ya ɓaci sosai. Da ya ga ƙiri-ƙiri zai asara 10,000 sa sai ya nufi tsince naman ko ɗaure su ne ya ci. Ya laluba ya ji amma babu ko alamar nama a ciki.
Mamaki ya kama shi, don kuwa jiya ya ga nama da yawa a cikin miyar, kuma guda uku kawai ya ci. A iya tunaninsa ya rasa me ya faru, kansa ya kulle. Haka da ya rufe miyar nan, ya wanka, ya sha koko da biredi, ya tafi kasuwa har ransa babu daɗi. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.